Me yasa ƙasashen AES suka haɗa kai? Ga cikakken bayani. Wai shin kun taɓa tambayar kanku me yasa Nijar, Mali da Burkina Faso suka yanke shawarar kafa ƙungiyar AES? Shin haɗin kai ne kawai ko kuwa akwai wasu manyan dalilai suka ɗauki wannan mataki? Me yasa ƙasashen uku suka zaɓi yin tafiya tare duk da matsin lamba daga ƙasashen waje da kuma ƙungiyoyi daban-daban? A cikin wannan bidiyon za mu waiwayi tarihin kafa AES, dalilin da abubuwan da suka faru kafin kafuwarsu, da kuma yadda wannan ƙungiya ta sauya siyasar yankin Sahel.
kuma
Ku kasance tare da ni har zuwa ƙarshe domin akwai abubuwan da dama da mutane da yawa ba su sani ba a game da AES. Shin na farko ma, menene AES? AES na nufin Alliance Sahel, wato ƙasashe na uku na cikin Sahel. Ƙungiya ce da ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso suka kafa domin ƙarfafa haɗin gwiwa da kuma fannoni daban-daban, musamman na tsaro, siyasa da kuma tattalin arziki. Sai dai tambayar a nan ita ce, me yasa suka ga dole su kafa wannan sabuwar ƙungiya alhalin suna cikin ECOWAS tun shekaru da dama? Domin fahimtar haka, dole ne mu yi waiwaye mu koma baya. Tsawon shekaru, wato yankin Sahel ya kasance yana fuskantar matsalolin tsaro a wasu yankunan na Mali, Burkina Faso da Nijar. Hare-hare masu ɗauke da makamai sun ƙaru, lamarin da ya jawo rasa rayuka da kuma abubuwa da yawa. Hukumomi sun yi ƙoƙarin magance waɗannan matsaloli ta hanyoyi daban-daban, ciki har da haɗin gwiwa da kuma ƙasashen waje da kuma ƙungiyoyin yankin. Sai dai duk da wannan mataki, matsalolin tsaro sun ci gaba da kasancewa babba ƙalubale ga wannan yanki. Daga shekara ta 2020 zuwa 2023, sauye-sauyen siyasa suka faru a Mali, Burkina Faso da kuma Nijar ɗin. Sababbin shugabanni sun bayyana cewa suna son sake duba yadda wato ƙasashensu ke tafiya da kuma harkokin tsaro, hulɗar ƙasashen waje da kuma manufofin ci gaba. A wannan lokaci ne aka fara jin ƙarin maganganu kan buƙatar wato ƙasashen Sahel su ƙara dogara da kansu. Mutane da dama sun fara tambaya: shin lokaci ya yi da Nijar, Mali da Burkina Faso za su kafa wata sabuwar hanya ta haɗin kai? A koda yake kowace ƙasa tana da tata ƙalubalanci na cikin gida, akwai kuma abubuwa da suka kama a tsakaninsu. Na farko, dukkaninsu suna fuskantar matsalolin tsaro, Nijar da Mali da Burkina Faso. Sannan kuma na biyu, suna son ƙarfafa ikon yanke shawara kan harkokin ƙasashensu. Na uku kuma, suna ganin haɗin kai tsakanin wato maƙwabta zai iya taimakawa wajen magance wasu matsaloli a cikin yankin. Saboda haka shugabannin ƙasashen uku suka fara tattaunawa kan yadda za su yi haɗin kai su samu ƙarfi wa juna. Lallai a yayin da tattaunawa ta ƙaru, mutane da yawa ba su san cewa ana shirin kafa wata sabuwar ƙungiya ba. Sai dai daga baya, bayan jerin ganawa tsakanin lallai shugabannin guda uku, aka sanar da kafa Alliance Sahel, wato AES ɗin kenan. Wannan sanarwa ta ja hankalin nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Wasu sun yaba da matakin, wasu kuma sun ce lokaci ne kawai zai nuna irin tasirin da ƙungiyar take ciki. Kafuwar AES ba wai kawai ƙirƙirar wata sabuwar ƙungiya ba ce, mataki ne da ya sauya yadda mutane da dama ke kallon siyasar yankin Sahel. Tun daga lokacin an fara tattaunawa batutuwa da suka shafi haɗin gwiwa, tsaro, tattalin arziki, cinikayya da kuma makomar yankin. Amma ta yaya aka kai ga kafa AES a hukumance, kuma menene yarjejeniyar da shugabannin ƙasashen uku suka cimma? A to mai sauraro na fa, a nan ne labarin ya fi ɗaukar hankali. Saboda yadda Aka kafa AES ɗin a hukumance a wannan lokaci. Bayan tattaunawa tsakanin shugabannin Nijar da Burkina Faso da kuma Mali a ranar 16 ga wata, ku riƙe wannan, Satumba ta shekara ta 2023, ƙasashen uku suka sanya hannu kan yarjejeniyar da aka fi sani da Liptako Gumar Chapter. A lallai wannan ita ce wato yarjejeniyar da ta kafa AES. Lallai an bayyana cewa babban manufarta ita ce ƙarfafa haɗin kai tsakanin ƙasashen uku, musamman a fannin tsaro da kare yankunansu. Sai dai mutane da dama sun yi mamakin me yasa aka zaɓi wannan lokaci. A lokacin yankin Sahel na fuskantar manyan ƙalubale, akwai matsaltsalu na tsaro, ƙaura da kuma shugabannin ƙasashen uku sun bayyana cewa suna son samun wata hanya ta haɗin kai wadda za su ba da damar yin aiki tare cikin sauƙi idan wata ƙasa daga cikinsu ta fuskanci barazana. A cewar su, haɗin kai tsakanin maƙwabta zai taimaka wajen farfaɗo da wato tsaron ƙasarsu. Mutane da yawa sun na jin wannan yarjejeniya, amma ba kowa ba ne ya san abin da take nufi. A taƙaice, ita ce wato takardar da ta kafa AES. Daga cikin abubuwan da ke cikinta akwai haɗin kai a fannin tsaro, haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu da kuma ƙoƙarin tallafa wa juna idan wata ƙasa ta fuskanci matsala. Wannan ya sa mutane da dama suka fara kallon AES a matsayin wata sabuwar hanya ta haɗin kan yankin Sahel. Daga farko mutane da yawa sun ɗauka cewa AES za ta mayar da hankali ne kawai akan tsaro. Sai dai daga baya shugabannin ƙasashen uku sun fara magana kan wasu fannoni. An fara tattaunawa kan haɗin kai, tattalin arziki, sauƙaƙa wa kasuwanci tsakanin ƙasashen, ayyukan more rayuwa, makamashi da kuma hanyoyin sufuri. Hakan ya nuna cewa ana kallon AES ba kawai a matsayin haɗin gwiwar tsaro ba, har ma a matsayin wata hanyar ta bunƙasa yankin. Sai kuma matakan da suka biyo baya. Bayan kafuwar AES, shugabannin ƙasashen uku sun ci gaba da gudanar da taruka domin tsara makomar ƙungiyar. An tattauna batutuwa da dama, ciki har da ƙarfafa haɗin gwiwa kai tsakanin sojoji, inganta cinikayya tsakanin ƙasashen, sauƙaƙa zirga-zirgar jama'a da kuma kayayyaki, gina manyan ayyuka na ci gaba. Wannan ya sa duniya ta fara mai da hankali kan abin da ke faruwa a yankin Sahel. Sai kuma martanin da ƙasashen duniya suka dinga yi wa AES. Lalle kafuwar AES ta jawo martani daga ƙasashen duniya da kuma ƙungiyoyi daban-daban. A lalle wasu sun ce wannan wata sabuwar dama ce da yankin Sahel, wasu kuma sun bayyana cewa za su ci gaba da bibiyar yadda ƙungiyar za ta gudanar da ayyukanta. Masana harkokin siyasa sun fara tattaunawa ko AES za ta iya cimma wasu manufofinta na dogon lokaci. Abin da ya ba wa mutane sha'awa, abin da ya fi jan hankali shine yadda ƙasashen uku suka ci gaba da nuna haɗin kai bayan da kafa AES. An fara ganin ganawa tsakanin shugabannin, tattaunawa kan sabbin tsare-tsare da kuma sanarwa da wasu shirye-shiryen haɗin kai. Sai dai shin AES za ta iya cimma dukkan manufofinta? Wannan ƙalubale ne da zai iya fuskanta. Kuma menene makomar wannan ƙungiya a shekaru masu zuwa? Shin AES za ta iya cimma manufofinta? Wannan ita ce tambayar da mutane da yawa suke yi. Shin AES za ta iya cimma manufofinta wanda ta sanya gaba? Amsar wannan tambaya ba ta da sauƙi. Saboda menene? Masana da dama sun yi imani cewa nasarar kowace ƙungiya tana dogaro ne da yadda mambobinta ke aiki tare da kuma yadda suke magance matsaloli da suka fuskanta. AES ma bata bambanta ba. Domin cimma manufofinta, ƙasashen uku za su ci gaba da buƙatar haɗin kai da kuma aiwatar da yarjejeniyar da suka cimma.
Manyan ƙalubalen AES. Kamar kowace ƙungiya, AES na iya fuskantar ƙalubale. Na farko shine batun tsaro. Lallai yankin Sahel na ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro a wasu yankuna, kuma wannan na buƙatar haɗin kai mai ƙarfi da kuma da sauran ƙasashe. Na biyu kuma shine tattalin arziki. Manyan ayyukan haɗin gwiwa suna buƙatar kuɗi da kuma tsari mai kyau domin su samar da nasarori. Na uku kuma shine gudanar da manufofi cikin haɗin kai, domin kowace ƙasa tana da nata gwamnatin da kuma abubuwan da ta fi fifitawa. Abubuwan da AES ke fata ta cimma, shin menene su? Duk da ƙalubalen da ake tattaunawa a kan, shugabannin AES sun bayyana burinsu na wato ƙarfafa haɗin kai tsakanin ƙasashen uku. An tattauna batun kamar sauƙaƙa cinikayya tsakanin ƙasashen, bunƙasa hanyoyin sufuri, ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro da kuma aiwatar da manyan ayyukan ci gaba. Waɗannan manufofi, idan aka aiwatar da su yadda aka tsara, na iya ƙara haɗin kai a yankin. Me yasa AES take jan hankalin duniya? Dalili kuwa shine yankin Sahel yana da muhimmanci da kuma fuskantar tsaro da kuma tattalin arziki da kuma albarkatun ƙasa. Saboda haka duk wani babban sauyi da ya shafi wannan yankin yana jawo hankalin ƙasashen duniya, masana da kuma kafafen yaɗa labarai. Wannan ne ya sa AES ta zama ɗaya daga cikin batutuwan da ake yawan tattaunawa a cikin 'yan shekarun nan. Menene makomar AES ta kasance a yanzu? Babu wanda zai iya faɗin abin da zai faru nan gaba ko kuma tabbacin haka. Makomar AES za ta dogara ne da yadda ƙasashen mambobinta za su ci gaba da aiki tare da kuma yadda za su fuskanci ƙalubale da ke gabansu. Abin da za a iya a nan shine AES ta riga ta zama muhimmin wani ɓangare na tattaunawar siyasa da tsaro na yankin Sahel. Saboda haka wannan ci gaba ne na ƙungiyar za ta samu zai ci gaba da jan hankalin mutane da dama. To, wannan shine takaitaccen tarihin yadda aka kafa wato AES ɗin, dalilan da suka sa aka ƙirƙire ta da kuma manufofin da take son cimmawa. Ko AES za ta cimma dukkanin burinta? A'a, lokaci ne kaɗai zai bayyana haka. Amma babu shakka kafuwarta ta zama ɗaya daga cikin wato manyan sauye-sauyen siyasa a yankin Sahel cikin 'yan shekaru kaɗan. Idan kun ji daɗin wannan bayani ko kuma wannan bayani da na muku, ku rubuta mana ku kuma menene ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyon, saboda na faɗi abubuwa da yawa amma ina so in san ra'ayinku. A wani tsari ne AES za ta ga makomar yankin Sahel a shekaru masu zuwa? A bidiyo na gaba za mu kawo wani sabon cikakken bayani kan wani mahimmanci na batu wanda ya shafi Afirka da kuma yankin Sahel. Na gode da kallo na da kuka yi da kuka tsaya ku suke saurare ni. Mu haɗu a kashi na gaba. Salamu alaikum.